Jama'a, Assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga jami'an tsaro da su damƙe masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana jin daɗin sa ga rundunar sojin saman Najeriya bisa rawar da take takawa wajen wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar na Gombe. Hukumar yaƙi da cin hanci ta rashawa ta jihar Kano ta bankaɗo badakalar satar kuɗi sama da naira biliyan 50 a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar. Hakanan za ku ji cewa ICPC ta tsare wasu manyan jami'an hukumar aikin hajji ta ƙasa wanda aka fi sani da NAHCON bisa zargin karkatar da naira biliyan 90 na cikon kuɗin kujerar aikin hajji da gwamnatin tarayya ta fitar don tallafawa maniyyata aikin hajjin shekarar 2024. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ci cewa kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya zargi Iran da yi masa kutse a cikin bayanansa na cikin gida. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Abubakar Bagudu ya bayyana cewa kasafin kuɗin Brazil ya nunka na Najeriya sau 35, inda nasu ya kai har kusan dala miliyan, wato dala biliyan 700. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa shahararren mawaƙin nan wato Aminu Mai Dawayya ya magantu akan waɗanda ke ƙaryata shi dangane da samun kyautar motoci har guda 75 a lokacin da yake cin ganiyarsa. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fattah Sanda zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga jami'an tsaro da su tamke tare da fatattakar masu wato yin haƙar ma'adinai wato ba bisa izini ba. Ya ce gwamnatin sa za ta tabbatar da kamfanonin haƙar ma'adinai suna ba da fifiko wajen kula da lafiyar 'yan Najeriya da kuma mazauna yankunan da suke aikin haƙar ma'adinai kusa da su. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin da yake karɓar daftarin gyara tsakanin wato tsarin haƙar ma'adinai domin inganta tsaro da bunƙasa tattalin arziki zuwa shekarar 2035. Wato zara takwas dai na 32 a kwalejin tsaron wato ƙasa NDC dai ne suka shata daftarin, kuma aka gabatarwa shugaba Tinubu a ranar Alhamis a nan birnin tarayya Abuja. Da yake bayani a madadin sauran wato a Kanar Olajide Bello, Tinubu ya gode musu bisa wannan gagarumin bincike da nazarin da suka shafe watanni 11 suna yi. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya karɓi bakoncin babban hafsan sojojin sama wato CAS Air Marshal Hassan Bala Abubakar wata ziyarar da ya kai masa a ranar Asabar a gidan gwamnati da ke Gombe. Ziyarar wata ɓangare ne dai na ziyarar aikin wuni guda da Air Marshal Abubakar ya kai jihar ta Gombe don jaddada aniyar rundunar sojin saman Najeriya na inganta tsaro da ƙarfafa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar. Da yake karɓan wato babban hafsan, gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana jin daɗin sa ga rundunar sojin saman Najeriya bisa rawar da take takawa wajen wanzar da zaman lafiya da tsaro a jihar ta Gombe da yankin arewa maso gabas, musamman kan yaƙi da ta'addanci da 'yan fashi da sauran miyagun ayyuka da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Gwamnan ya danganta zaman lafiya da kwanciyar hankali da ake samu a jihar da irin ƙoƙarin haɗin gwiwa da sojoji da sauran jami'an tsaro, inda ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa rundunar sojin sama na Najeriya da sauran hukumomin tsaro.
Ya kuma jaddada aniyar gwamnatinsa na samar da kayan aiki da ababen more rayuwa da suka dace domin taimakawa ayyukan rundunar sojin sama a jihar ta Gombe. Da yake amsa bukatun babban hafsan sojin saman ya gabatar na samar da wani wato fagen atisaye mai faɗin akalla kilomita 1 ta kowane ɓangare na sansanin da kuma wato sada sansanin da ruwa, gwamnan ya umarci hukumar kula da kuma zamanantar da harkokin filaye ta jihar Gombe, wato GOGIS, da ma'aikatar albarkatun ruwa da su hanzarta biyan bukatun da babban hafsan sojin saman ya gabatar. Tun farko dai a nasa jawabin, babban hafsan sojojin sama Air Marshal Hassan Bala Abubakar ya bayyana cewa ya je Gombe ne domin tantance irin ci gaban da aka samu kawo yanzu da kuma kalubalen da ake fuskanta a sansanin, wato sansanin rundunar sojin saman, da nufin inganta shi da ƙarfafa karfinsa na yaƙi domin samar da tsaro ga jihar da lokacin wato arewa maso gabashin ƙasar. Ya ƙara da cewa yayin da rundunar sojin saman Najeriya ta samu gagarumar nasara wajen samar da sansani ga jami'ai da dakarunta, akwai buƙatar ƙarin ci gaba na ababen more rayuwa kamar tituna, ruwa, wutar lantarki da kuma ƙarin masaukai. Air Marshal Bala Abubakar ya yaba wa gwamna jihar Gombe bisa goyon baya da haɗin kan da take baiwa rundunar sojin saman Najeriya da sauran jami'an tsaro, inda ya jaddada muhimmancin ƙarfafa alaƙa domin tunkarar sabbin ƙalubalen tsaro da yadda ya kamata. Daga nan sai ya yi kira ga gwamna Inuwa Yahaya da cewa ya duba yiwuwar taimakawa rundunar sojin saman Najeriya a ƙoƙarinta na ganin sansanin ya fara aiki ga dakaru ga jami'anta, domin samun damar sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jiha da kuma yankin arewa gabas. Kamar yadda wato daraktan yada labarai na gidan gwamnati Sama'ila Uba Misili ya aiko mana. A wani labarin kuwa za ku ji cewa mahara sun harbe matafiya bakwai har lahira a safiyar yau Litinin akan babbar hanyar Takun zuwa Wukari da ke jihar Taraba. Maharan dai sun harbe wasu matafiya guda bakwai har lahira a safiyar Litinin akan babbar hanyar su ta zuwa Wukari da ke jihar Taraba. Kisan gillan da aka yi wa matafiyan dai da direbobin motar su ya haifar da zama ɗarɗar a yankin ta Takun. Shaidu dai sun bayyana wa manema labarai cewa daukacin matafiya waɗannan 'yan gari wato sun hanyar su na ta zuwa garin wato Sa'i da ke jihar Benue lokacin da harin ya rutsa da su a tsakanin wato garin Caccangi da wato garin Wukari. An yi zargin maharan daina daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi dazukan da ke tsakanin jihar Benue da jihar Taraba. A bisa wannan hanya ce dai ake wato aka kashe basaraken garin Caccangi da babban ɗansa a watan Yuli. Manema labarai da bin diddigi sun gano cewa hanyar ta zama tarkon mutuwa saboda wato ayyukan 'yan ta'adda da ke yin fashi da kuma garkuwa da matafiya domin karɓan kuɗin fansa a cikin dare da kuma yini. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bankaɗo da badakalar wato satar kuɗi sama da naira biliyan 50 a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar ta Kano. Shugaban hukumar dai Muhiyi Magaji Rimin Gado ya ce hukumar ta kuma gano wata badakalar naira biliyan 450 da aka sace daga asusun jihar da sunan sayan gidajen sauro masu ɗauke da magani. Ya shaidawa mahalarta wani taron ƙarawa juna sani cewar sun gano naira biliyan 50 da aka sace daga asusun jiha, kuma yana da shaidu kimanin kusan 145. A cewarsa dai, hukumar ta yi yunkurin binciken wadda ake zargin badakalar naira miliyan 450 na gidajen sauro, amma ya garzaya kotu neman umarnin hana ta binciken nashi. Muhiyi ya bayyana wa mahalarta taron, waɗanda jami'an hukumomin yaƙi da rashawa ne daga jiha da dama, wato jihar da ma tarayya, cewa kashi 80 na satar kuɗin gwamnati da aka yi a jihar Kano an yi ne da sunan siyan kayan gwamnati. Ya ce hanyoyin sun haɗar da wato arin gizon farashi da sayan kayan ƙasa da abin da aka tsara, ko ma na rashin yin sayayyar bayan an biya kuɗaɗen. Da yake jawabi ga wakilin daraktan hukumar wato EFCC shirya Kano ta a taron, wato CSP Aminu Bashir, ya bayyana cewa kashi 95 na wato satar kuɗaɗen gwamnati ana yin su ne a wuraren yin sayayya. Don haka ne ya shawarci jami'an gwamnati da su riƙa bin ka'idoji da dokokin yin sayayyar gwamnati domin gujewa fushin shari'a ko shiga rikici. A nasa ɓangaren, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Wadda mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo ya wakilta, ya bayyana cewa satar kuɗin gwamnati ba ta yiwuwa sai da haɗin bakin jami'an gwamnati. Hukumar ICPC ta kamo jami'an hukumar NAHCON a ofishinsu na wato bisa zargin karkatar da naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta fitar don tallafawa maniyyata. Hukumar yaƙi da rashawa da ɓangarorin wato ICPC ta tsare wasu manyan jami'an hukumar aikin hajji ta ƙasa wanda aka fi sani da NAHCON bisa zargin karkatar da naira biliyan 90 na cikon kuɗin kujerar aikin hajji da gwamnatin tarayya ta fitar don tallafawa maniyyata a hajjin shekarar 2024. An ɗanƙe jami'an ne a ofishinsu da ke NAHCON bayan sun ƙi amsa gayyatar da wato hukumar ta ICPC ta yi musu a baya. Wata majiya da ICPC ɗin ta ce hukumar ta yi wa jami'an da ke ake zargi tambayoyi na tsawon sa'o'i kan badakalar tallafin naira biliyan 90 ga maniyyata. A ranar Lahadi da kakakin hukumar ta ICPC Demola Bakare ya tabbatar da cewa an kawo manyan jami'an NAHCON ofishin hukumar domin amsa tambayoyi. Kamin ya zo ne dai kwanaki kaɗan bayan ICPC ɗin ta yi wa shugaban hukumar NAHCON Jalal Arabi tambayoyi kan zargin karkatar da naira biliyan 90 na kuɗaɗen tallafin aikin hajjin shekarar 2024. Bayan korafin da gwamnan Neja Muhammad Bago ya yi, Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ƙaddamar da bincike kan hukumar na NAHCON ɗin bisa zargin karkatar da kuɗaɗen tallafin aikin hajjin. Amma da yake jawabi a wani taron manema labarai bayan aikin hajji a nan birnin tarayya Abuja a ranar 29 ga watan Yuli, Arabi ya dage cewa an yi amfani da kuɗaɗen ne a bayyane, inda ya yi watsi da dukkanin wasu zarge-zarge da ake yi masa. A cewarsa, an tallafawa kowanne maniyyacin jiha da naira miliyan 1,637,369.87 daga naira biliyan 90 da ƙarƙashin shirya wato shirin tallafin aikin hajji. Da haka aka buƙaci su biya cikon naira wato miliyan 1,918,900 da wato 94.87 daga dai naira cikin biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta bayar na tallafi bai isa cike gibin da aka samu ba. A ci gaba da samar da wato jama'a ribar demokuraɗiyya, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya kaddamar da fara gina wasu hanyoyi biyar a garin Kumo, herkwatar karamar hukumar Akko. Ga dai rahoton da wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami ya rawaito mana.
Jawabin shi yayin kaddamar da fara aikin gina hanyoyin a tashar Magarya Kumo, gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce aikin wani ɓangare ne na shirin gina hanyoyi da gwamnati ta bullo shi mai suna a turance Network 1100, inda ake gina hanyoyi mai tsawon kilomita 100 a kowace karamar hukuma, don samar da ribar dimokuraɗiyya da kuma sauƙaƙe matsaloli da sufuri da samar da ci gaba.
An yi wasu hanyoyi sababbi, wata za a ɗan yi ɗan ƙarama ce sabuwa. Duka wanda aka yi ne da suka yi ɗan shekara 10 sun mutu murus.
Gwamnan ya kuma ziyarci babban asibitin Kumo da gwamnatin shi ta sake ginawa a yunkurinta na inganta kiwon lafiya a jihar. Haka ya ziyarci sakatariyar karamar hukumar Akko da ake abin da ake cewa wato mai da tsohuwa yarinya, saboda tun da aka yi wannan sakatariya sama da shekara 40 ba a yi sake wani gyara ba sai yanzu.
Duka mun gina sauran bene. Ina farin ciki. Kowa ya zo ya ga wannan asibiti yanzu ya san cewa asibitin zamani.
Tun farko dai dandazon matasa ne ɗauke da tutar Najeriya suka marabci gwamnan lokacin ziyarar tashi zuwa garin Kumo, inda ya yaba musu saboda nuna kishi ƙasa ba kamar su marasa kishi ba da suke ɗaga tutar wata ƙasa a wasu ɓangarori a Najeriya. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Majalisar Dokokin Najeriya ta mayar wa tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da martani game da kalaman sa kan kuɗaɗen albashi na 'yan majalisar. A ranar Juma'a ne dai tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo, wanda ya sha shuka wato sukar gwamnati, ya yi zargin majalisar cewa suke yankawa kansu albashi mai tsoka da kuma hanyoyin da suke samun kuɗi fiye da kima. A cewar tsohon shugaban ƙasan, hukumar tattara kuɗaɗen shiga da raba su ta Najeriya ita ce ya kamata ta yanke hukunci kan albashin da kowane ma'aikaci zai ringa karɓa. A martaninta dai majalisar dokoki ta ce duk abin da ake bawa 'yan majalisar na kan tsari ne, tare da cewa ba su suke yankawa kansu albashi ba. A shekarun baya dai 'yan ɓangaren majalisar dokokin Najeriya na daga ɓangaren gwamnati da galibin mutane, musamman masu sharhi kan al'amura na yau da kullum da ƙungiyoyin fararen hula, ke zargin cewa Abubuwan da suke samu na wuce ka'idar da ya kamata a ce ana basu a matsayin haƙoƙinsu na yi wa al'umma dokoki. Wasu ƙungiyoyi da 'yan Najeriya dai sun nuna tsayawa kan 'yan majalisar akan zargin wato yadda suke laftawa kansu kuɗin mazaɓu a kasafin kuɗi, wadda wasu ke ganin sun fifita kansu a maimakon talakawan ƙasar. A yanzu kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo shine ya soki 'yan majalisar kan cewa suna yankawa kansu albashi da kuma samun kuɗi masu gwaɓi daga fadar shugaban ƙasa. A nan kuwa mutum guda ya mutu yayin da fiye da 30 suka nutse bayan wani kwale-kwale ɗauke da mutane ya kife a kogin wato Dundaye a ƙaramar hukumar Wamako da ke jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da safe lokacin da mutane suka shiga kwale-kwale domin zuwa gonakansu. Shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta NEMA mai lura da jihohin Sokoto da Birnin Kebbi da Zamfara, Aliyu Shehu Kafin ya tabbatarwa da wato manema labarai aukuwar lamarin, inda ya ce jami'ar hukumar da gwanayen ninkaya a ruwa na ƙoƙarin ceto sauran fasinjojin da ba a gani ba. Wannan dai na zuwa ne 'yan kwanaki bayan wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji akalla 20 ya kife a jihar Jigawa, lamarin da ya janyo mutuwar akalla mutum 15. Hatsarin kwale-kwale a Najeriya wani abu ne da ke neman zama babban bala'i, wadda masana ke dangantawa da rashin ingancin jirage da kuma ƙazamin lodi da ake yi wa kwale-kwalen. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana cewa yanayin da jam'iyyar APC ke mulki ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ko haufi bashi da shi cewa PDP za ta ƙwace mulki a shekarar 2027. Gwamna Bala ya ƙara da cewa za su yi hayar Tinubu wato don kansa wato ya so ya yi wa jam'iyyar wato daraktan kamfen a lokacin kamfen na shekarar 2023. Sannan kuma ya bayyana zanga-zanga da ta barke a faɗin ƙasar nan ishara ce kuma hannunka mai sanda ne ga shugabannin Arewa, wadda za su yi amfani da ita su shiga taitayinsu wato su yi wa jama'a aiki wuri janjan. Bala ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi wajen kaddamar da kamfen ɗin wato PDP domin tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi a faɗin jihar ta Bauchi. Da yake magana kan jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan masu zanga-zanga, Gwamna Bala ya ce surutai kawai ya yi marasa ma'ana waɗanda ba su taɓo gundaren ainihin matsalolin da suka dabaibaye ƙasan nan ba. Ya ce kamata ya yi gwamnatin tarayya ta daina baiwa 'yan Najeriya dalilai marasa kan gado, kuma ta daina neman a yi mata uzuri, ta gaggauta magance ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasan nan. Hakanan Gwamna Bala Muhammad ya kuma nuna damuwa sosai kan tsananin yunwa a ƙasan nan, tare da cewa gwamnatin tarayya ba ta yin hoɓɓasa da ƙoƙarin da ya dace ta riƙa yi. Wasu matasa 'yan kasuwar waya a kasuwar waya ta Fantami sun yi kira ga gwamnatin ƙaramar hukumar Gombe da ta jihar Gombe da cewa su samar da tallafin jari ga 'yan kasuwar ta waya domin bunƙasa musu harkokinsu. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Wannan ita ce kasuwar waya ta Fantami da aka fi sani da kasuwar 'yan Badaru da ke unguwar Fantami cikin ƙwaryar garin Gombe, da ake mata kallo cibiyar samar da aikin yi ga jama'a da dama, galibi matasa waɗanda su ne suka fi yawa a kasuwar. Matasa 'yan kasuwar ta waya da suka hada da Haruna Lano da Salisu Lano da kuma Abdulaziz Aliyu Kana Layi Yunusa game da wani ƙwararren mai saita manhajojin waya a kasuwar Umar Opera, dukkaninsu a zantawarsu da labarun Kaftan TV Hausa sun ce shigowar gwamnatoci wurin taimakawa 'yan kasuwar da jari ko da lamuni ne zai taimaka matuƙa wurin bunƙasa musu harkokinsu da suka ce yana yaƙar zaman yanka makaryaciya, wato aikin kawai a tsakanin matasa da dama waɗanda da kafin fara harkokinsu a kasuwar takadirai da suka addabi al'umma, amma yanzu sun zanto masu dogaro da kai a silar harkokin kasuwanci a wannan kasuwa.
Alfanun da jarin zai ba shine za a inganta rayuwar matasa masu yawo a gari wanda za su shiga harkar suke shiga harkar talari da sace-sace. In aka ba da wannan jarin da yawa, wasu za su dawo kasuwa, da akwai masu son sa sha'awan kasuwan, amma rashin jari sa su je suna sace-sace suna menene to.
Ce in aka taimaka mana da jari, kowa zai tsaya da kafafunsa, za mu juya, za mu ninka, ko da a ce za a tallafa mana yadda aka tallafa wa irin masu Keke NAPEP.
A bamu a mana garanto tallafa mana jari yana da matukar muhimmanci sosai, saboda matasa su ne bayan al'umma, wanda in aka tallafa wa matasa, insha Allahu wasu ma za su ji sha'awa su zo su. Yanzu haka akwai wanda suke sha'awar su zo su, amma saboda yanayin babu jari.
Gaskiya wannan kasuwa ce wadda Allah ya albarkace ta da matasa. Yawanci matasa ne a nan masu ƙananan shekaru, ƙasa da shekara 30, su suka fi yawa. Don haka wannan kasuwa ce wadda take da matuƙar tasiri a jihar Gombe da cikin Gombe da kewaye, domin ta riƙe matasa.
Kuma muna da matasa da yawa a kasuwar waya. Abin da muke so, gwamnati ta shigo cikin wannan lamari, ta zo ta kasuwar mu ta tallafa wa matasa su samu aikin yi saboda su rage zaman banza. Gaskiya muna da buƙatar masu gyara a ba su kayayyakin aiki da wasu ɗan kuɗi wanda za su yi su ɗan sayi wasu kayayyakin da za su irin da wasu abubuwa.
Sun bayyana fata cewa ƙaramar hukumar Gombe da gwamnatin jihar Gombe nan ba jimawa za su samar da tallafi na musamman ga 'yan kasuwar ta waya. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin jihar Kano ta sake maka tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje a kotu, inda da wannan sabuwar tuhumar ake zargin sa da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo cewa sun yi gagarumar wato sun yi gwandan wato sun yi wato gararan ba da kuɗaɗen ƙananan hukumomi 44 na naira biliyan 57. Sauran waɗanda ake tuhumar dai suna haɗar da wato Lamin Sani da kuma Muhammad Takai. Ana zargin su ne da haɗa baki suka aikata wato karma-karma da kuma badala da walle-walle kuɗaɗen da aka damƙa musu amana. Ana zargin su dai sun haɗa bakin sun karkatar da kuɗaɗen ne daga asusun haɗaka na jiha da ƙananan hukumomi waɗanda ake karɓowa daga gwamnatin tarayya. An ce sun karkatar da kuɗaɗen ne ta hanyar wato kamfata suna dankara wa asusun jami'an kula da kuɗaɗen ƙananan hukumomi da asusun wasu kamfanoni da su shirya wato kadadar. Gwamnatin Kano ta kuma zarge su da kamfatar da wasu daga cikin kuɗaɗen da suka canza suka zo dalar Amurka domin amfanin kansu da kansu. Hau kuma an ce sun yi amfani da kudade suka sayi kadarorin da suka haɗar da wani gida akan titin Murtala Muhammad, sai wani gini a Okoya Osjinin da ke Dubai, sai kuma gini na hawa na 22 da ke gida mai lamba 200 da wato 2201 a wato Damak, unguwar wato Masa a dai Dubai, sai kuma wani dan kareren hotel a Jabi da ke nan birnin tarayya Abuja. Sauran sun haɗar da gidajen mai a Gwarzo Road da kuma wato kan titin Eastern Bypass a jihar Kano. A takardar dai caje-cajen da ake yi masu, gwamnatin Kano ta ce za ta kira wato shaidu 143. Ganduje dai shine shugaban APC na ƙasa a yanzu haka. Dai akwai wasu canje-canje tuhuma akan wato sa a wato tuhuma a kansa a kotu, kuma har yanzu zargin wato sun dalolin cikin aljifai babbar riga na kan wato kansa. Hakanan gwamnatin ta nemi kotu ta tattaso mata wato naira da ta tatso mata naira biliyan 57 daga hannun Ganduje da Garo. Ta ce sun sayi kadarori a Dubai, Abuja da Kano da kuma kuɗaɗen ƙananan hukumomi 44. A wani mataki na daƙile kalubalen tattalin arziki da al'umman jihar Gombe ke fuskanta a halin yanzu, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya amince da raba kayan abinci ga marasa galihu a faɗin jihar. Hakanan na zuwa ne bayan ƙudurin wato hakan da aka cimma a babban taron majalisar taron jihar da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya jagoranta a makon da ya gabata. Don haka gwamnan ya amince da raba buhun dawa wato dubu masu nauyin kilogiram 50-50 da buhunan shinkafa dubu masu nauyin kilogiram 25 da wato katon 1000 na taliya ga kowace karamar hukuma cikin ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe. Haka zalika za a raba irin wannan tallafin abinci na buhuna 5,000 da katon katon ɗin taliya ga ƙungiyoyin addinai da ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin ɗalibai da kuma makarantun tsangaya da almajirai da masu buƙata ta musamman da sauran jama'a masu rauni a cikin al'umma. Wannan dai shine karo na 19 da gwamnatin za ta raba irin wannan tallafi ga al'ummar jihar Gombe a ci gaba da ƙoƙarin samar da agaji da inganta rayuwar al'ummar jihar a wannan mawuyacin lokaci. Ana sa tallafin zai taimaka matuƙa wajen rage wahalhalun da jama'a da dama ke fama da su a jihar, musamman ma masu rauni. Gwamna Inuwa ya ƙara jajircewa wajen aiwatar da ingantattun wato ma'aikatan tallafa matakan tallafawa jama'a domin sauƙaƙa musu rayuwa a tsaka da fama da ƙalubalen tattalin arziki da ake ciki.
Hakan dai yana kunshe ne da irin wato rahoton da shi daraktan yada labaran gidan gwamnatin Samaila Uba Misilli ya turo mana. Hukumar tsaro ta fararen hula ta Civil Defense ta tarayyar Najeriya ta tura dakarunta har 10,000 zuwa jihohin arewacin ƙasar nan 19, ciki har da birnin tarayya Abuja, domin kare gonaki da kuma manoma daga farmakin 'yan ta'adda. Babban jami'in yada labaran hukumar, Mr. Babawale Afolabi, shine tabbatar da hakan a ƙarshen mako, wato jiya, lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Ya ce an ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin da ake yi na wadata ƙasa da abinci. Hukumar tsaro ta Civil Defense zai ta ce ya zama wajibi a ɗauki matakin kare gonakin ƙasar da kuma manoman da suke aiki a cikin gonaki saboda hare-haren ta'addancin da ke samu a wasu sassan ƙasar nan, wadda yana matuƙar wato shafar sha'anin samar da abinci a ƙasar nan. Jami'in yaɗa labarai hukumar ya ce dai daga cikin aikin waɗannan dakaru ya haɗar da daidaita rikicin da ke faruwa tsakanin manoma da makiyaya da kuma kare kayan amfani da aka shuka da kuma lafiyar manoma. Mr. Babawale Afolabi ya ci gaba da cewa hukumar tsaro ta Civil Defense dai ta zartar da shawarin tura jami'anta ne bisa haɗin gwiwa da ma'aikatar gona ta tarayya da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, inda ya sanar da cewa tsakanin watan Janairu zuwa Maris na wannan shekara manoma 165 ne 'yan bindiga suka halaka a gonakinsu, lamarin da ya zama babban ƙalubale da ya kamaci ɗaukar matakai a kai. Ya ce dakarun suna cikin ƙwarewa akan yadda za su gudanar da aikinsu, kuma akwai kyakkyawan fatan cewa za a cimma nasara da ake nema da yardan Allah. Mazauna iyakokin Nijar da Najeriya ne a kowane ɓangare ke ci gaba da kokawa da matsalolin da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da aka yi a Najeriya ta haifar musu. Zanga-zangar dai da aka shafe kwanaki 10 ana gudanar da ita ta yi sanadin ƙara hauhawan farashin kayan masarufi, ƙarin kuɗin mota da dai sauransu. Wani mazauni a ƙasar Nijar ya ce wannan zanga-zangar dai su mazauna Nijar ba su yi fatan da masu yin ta ba. To yanzu dai ba zanga-zanga ce matsalar ba, a irin asarar da aka jawo kan 'yan kasuwa ita ce matsalar. Kalubale ga ƙasar Nijar da Najeriya shine iyaka da su. Yau dai idan aka ce Najeriya ba zaman lafiya, to Nijar tana iya fuskantar kalubale iri-iri ta hanyar shigowa da kaya ko lokacin da aka rufe iyaka ga misali. To yanzu ma dai idan aka ce ba a zaman lafiya, akwai zanga-zanga ko ba a baka shiga wato siyan kaya ba, idan kana da kaya kana cikin wato haɗari, in ji Surajo. Shi ma wani ɗan Najeriya mazaunin birnin wato Konni mai suna Isa Ibrahim ya ce gaskiya a halin da suke ciki yanzu game da zanga-zanga sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma wannan dakarun mutane da ake yi a daina. Ya ce wannan zanga-zangan dai an yi ta amma bata haifar da ɗa mai ido ba, domin abin da suke tunani za ta kawo gyara. A nasa ɓangaren, wani ɗan kasuwa da ke zaune a garin wato birnin na Konni a kan iyaka da Najeriya ya ce zanga-zangar dai ta haifar musu da matsaloli da dama. Yanzu haka dai ana ci gaba da kira ciki da wajen Najeriya ga 'yan ƙasar da shugabanninsu da su koyi darasi daga wannan zanga-zangar domin samun maslaha akan halin da ta haifar, domin 'yan Najeriya da makwabtansu kar su sake fadawa a cikin halin da zanga-zangar ta jefa su. Wata kotu a jihar Katsina ta tura mutum bakwai daga cikin jagororin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a ƙasar nan gidan yari tsawon wata ɗaya. Wani makusanci wato biyu daga cikin jagororin da ya shaida cewa a ranar Juma'a ne 9 ga watan Agustan shekarar 2024 rundunar 'yan sandan ta jiya ta gurfanar da Kwamarar Habibu Ruma da Kwamarar Kabir Shehu wato 'yan ɗaki da kuma masu mutum wato mutum biyar a gaban kotun majistare a birnin Katsina, inda ta tuhume su da laifukan da suka haɗar da tarzoma da sata da kuma ɓarnata kayan gwamnati. Sai dai yayin da zanga-zangar ta kasance cikin lumana a wasu jihohi dai kuwa a wasu ta rikide ta zama tarzoma, inda aka kira wato aka riƙa sace-sace da kuma ɓarnata kayan gwamnati da na 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane. Tarzoman ta yi kuma sanadin kashe mutane da jikata wasu da dama. Dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Doguwa wato Tudun Wada a jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya lashi takobin kawo wa jam'iyyar APC nasara a zaɓen shekarar 2027 a jihar. Doguwa ya bayyana haka ne a nan birnin tarayya Abuja a jiya Lahadi, yayin da yake mayarwa da Abdulmumini Jibrin Kofa na jam'iyyar NNPP martani biyo bayan cece kuce da ya barke a tsakaninsu.
Ƙofa ya ce Doguwa ba komai ba ne a jam'iyyar APC face wato matsala. Sai dai Doguwa ya ce zai tabbatar da samun nasara a jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Ya ƙara da cewar akwai buƙatar a bashi mukamin darakta janar na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar a shekarar 2027 don baiwa mara kunya. Idan dai ba a manta ba, Doguwa ne kaɗai ɗan majalisa da aka zaɓa a jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023 a yankin Kano ta Kudu. Doguwa na wakiltar mazaɓar Tudun Wada Doguwa a majalisar tarayya, kuma shine shugaban kwamitin majalisa kan albarkatun man fetur. A baya bayan nan dai Doguwa da Ƙofa sun dinga musayar yawu a kafafen watsa labarai. Ƙofa ya zargi Doguwa da kawo cikas ga zaman lafiya a jihar Kano. Dambaruwar tsakanin 'yan siyasar dai na Kano ya samo asali ne dai bayan da Doguwa ya caccaki jagoran NNPP na ƙasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ƙofa ya yi martani ne domin kare martabar Kwankwaso daga jam'iyyar wato adawa ta daga jam'iyyar adawa ta APC a jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta mayar da martani dangane da hotunan wasu 'yan bindiga da ke baje kolin kuɗin fansa a shafukan sada zumunta. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya, Olumuyiwa Adejoye, shine ya martanin a wani sako da ya wallafa a shafin sa na X. Korafin da wani mai wallafa a labarin dangane da tsaro wato makama ya ce 'yan bindiga tare da cewa har yanzu ta kai suna nuna wato kuɗin fansar da suke karɓa, hakan ya jawo wato Ajebo ya yi martani. Ya ce ya kamata a riƙa gani tare da yabawa ƙoƙarin jami'an nasu. Ya ce akwai buƙatar a haɗa kai baki ɗaya domin wato magance matsalolin tsaro da wasu matsalolin a Najeriya. Ya ce akwai tabbacin cewa babu wani mai laifi da zai ci wato zai ci garin su ba baka ba tare da an hukunta shi ba, kamar yadda wato Ajiyobi ya ƙara da cewa. Duk da waɗannan na zuwa ne dai a daidai lokacin da 'yan kwanakin na aka ga wasu ake zargin 'yan bindiga ne suna amfani da shafukan sada zumunta tare da tambayar lambobin asusun ajiya na jama'a domin ba su na goro. Matsalolin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da daga cikin abubuwan da ke damun arewacin ƙasar nan. 'Yan bindigan suna da sansanoni a dazukan jihohin Zamfara, Katsina, Kaduna da kuma jihar Neja, inda suke kai mutane da suka sace, ciki har da ɗalibai daga makarantu. Gwamnatin jihar Benue da ke tsakiyar ƙasar nan dai ta ce mutum akalla 30 ne suka mutu sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai ranar Juma'a da daddare a wani ƙauye na jihar. Kwamishinan watsa labarai na jihar, Matthew Abo, shine ya tabbatar da mutuwar mutum 30 a harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Ayati. Sai dai wasu rahotanni sun ce waɗanda aka kashe ɗin za su kai 50. Jihar Benue dai na fama da ƙarin hare-hare na 'yan bindiga a baya-bayan nan, waɗanda ake alakantawa da makiyaya. A watan jiya dai wani hari da 'yan bindiga suka kai a jihar ya yi sanadin mutuwar akalla mutum 25. Najeriya dai ta daɗe tana fama da hare-haren 'yan bindiga da na ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram da ISWAP da dai sauransu. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu. To masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Kwamitin yaƙin neman zaɓen tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya ce an yi masa kutse a cikin bayanansa na cikin gida, kuma ya nuna alamun jami'an Iran ne ke yi masa wannan batu. Shafin jaridar na intanet ta wato Politico da ke Amurka a jiya a ranar Asabar ya bayar da rahotannin cewa an aika masa wasu takardun yaƙin neman zaɓe, ciki har da takardun bincike na cikin gida da kwamitin yaƙin neman zaɓe na Trump ya yi akan mataimakin Trump ɗin a zaɓen da za a yi, Sanata Ohio wato JD Vance. Wani mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓen ya gaya manema labarai cewa an samu waɗannan takardu ne ta haramtacciyar hanya daga wasu kafofi na ƙasar waje da ke gaba da Amurka da nufin katsalanda a zaɓen na shekarar 2024. Jaridan dai ta ce ta tabbatar da sahihancin takardun, sai dai kuma manema labarai ba su tabbatar da sahihancin wato waɗannan ikirarin ba. Kwamitin da yaƙin neman zaɓe ya bayar da cikakken bayani ko wata shaida da ke tabbatar da takardun da aka yi satar fitar da su daga masu kutse na Iran ko kuma gwamnatin Iran ba. Kuwa lokacin zaɓen shugaban Amurka na shekarar 2020, kamfanin Microsoft ya fitar da irin waɗannan rahoton da cewa masu kutse na Iran na harin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa. Kamfanin ya ƙara da cewa masu kutsen na Iran sun yi haka ne akai-akai akalla a zaɓe uku na shugaban ƙasa a Amurka. Haka su ma jami'an tsaron Amurka sun yi gargaɗin cewa Iran na shirin halaka Donald Trump To amma wannan ba shi da alaƙa da harin da aka kai masa a watan da ya wuce a Pennsylvania. A kuma ranar Talata ne ma'aikatar shari'a ta Amurka ta tuhumi wani ɗan Pakistan da ake zargi yana da alaƙa da Iran da shirin kashe jami'an Amurka, wadda iya cewa har ma da shugaban ƙasar. A yau Litinin da yake sa ran shugaban Falasɗinu Mahmud Abbas zai kai ziyara Moscow domin ya gana da shugaba Vladimir Putin na Rasha akan yaƙin zirin Gaza. Ana da ganin shugaban Rasha Vladimir Putin na da na Falasɗinu Mahmud Abbas za su tattauna kan abubuwan da suka biyo bayan harin da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktobar bara da kuma irin rawar da Rasha za ta iya takawa a yaƙin. Shi da Abbas shine ke shugabantar ƙungiyar Fatah da ke adawa da ƙungiyar Hamas. Gwamnatin Moscow dai ta shafe shekaru tana ta ƙoƙarin daidaita alaƙa da masu faɗa a jita yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da Isra'ila da Falasɗinu. Amma tun bayan fara yaƙin Isra'ila a Gaza da kuma mayar da ita Rasha da mamayar Rasha ta kaddamar a Ukraine, shugaba Putin ya ƙara yauƙaƙa dangantaka da Hamas da kuma ƙasar Iran. Fadar Kremlin dai ta sha sukar wato matakin da Isra'ila ta ɗauka kan harin na watan Oktoba, tare da yin kira da ɓangarorin su mayar da wukakensu cikin kube. A nan kuwa ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari kan wani wato ginin makaranta a Gaza da sanyin safiyar Asabar, inda ta kashe mutane akalla 80 tare da raunata wasu kusan 50 a cewar hukumomin lafiya na Falasɗin. Wannan na ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni a na yaƙin Isra'ila da Hamas na tsawon watanni 10. Wani ganau da ya ce lamarin ya afku ne a lokacin sallah a wani masallaci da ke cikin ginin. Wannan dai shine na baya-bayan na abin da ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana da hare-hare kan wato makarantu wato a wayance da Isra'ila ta kai, tare da akalla wato hare-hare 21 tun daga ranar 4 ga watan Yuli, inda kuma suka hallaka ɗaruruwan mutane, ciki har da mata da ƙananan yara. Ga mutane da yawa, makarantu su ne mafita na ƙarshe da jama'a ke samun mafaka, in ji wato Majalisar Ɗinkin Duniya bayan harin na ranar Asabar. Rundunar sojin Isra'ila ta amince tare da bayyana kai hari kan wato makarantar ta Tabbin da ke tsakiyar birnin Gaza, inda ta ce ta kai harin ne kan cibiyar ayyukan mayaƙan Hamas a wani masallaci da ke wato harabarta, tare da kashe mayaƙan Hamas 19 da mayaƙan jihadin Islama. To sai dai Izzat al-Rishq, wani babban jami'in Hamas, ya musanta cewa akwai mayaka a cikin makarantar. Rundunar sojin ta Isra'ila ta kuma musanta adadin mutanen da aka ce an kashe a harin, tana mai cewa makaman da aka yi amfani da su ba za su iya haddasa yawan barnar da gwamnatin Hamas ta ba da sanarwa ba. Ta ce matakan ta ɗauka na takaita wato lahani ga fararen hula sun haɗar da yin amfani da ƙananan makamai, sa ido ta sama da kuma tattara bayanan sirri. Fadil Na'im, daraktan asibitin Al-Ahli da ke birnin Gaza, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa sun karɓi gawarwaki 70 tare da sassan jikin akalla wasu 10 da a ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce wasu mutane 47 dai kuma sun jikkata a harin. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Abubakar Bagudu ya bayyana cewa ko kusa Najeriya bata kamo wato kafar Brazil ba. Ya ce kasafin kuɗin Najeriya kwata-kwata baya wadata idan aka kwatanta da na ƙasar Brazil. Bagudu ya yi wato ya ce yayin da Najeriya kwata-kwata da Bagudu ya ce yayin da Najeriya wato kwata-kwata dala biliyan 20 ne, ita kuwa Brazil kasafinta na shekarar 2024 ya kai dala wato biliyan 700. Hakan na nufin kasafin kuɗin Brazil ya nunka na Najeriya sau 35. Ya bayyana hakan ne lokacin da yake jawabi wurin wato Action Nigeria AN kan yaƙi da fatara da talauci da kuma rashin adalci a makon da ya gabata a nan birnin tarayya Abuja. Kasafin gwamnatin na Indonesia na shekarar 2024 dala biliyan 210 ne, na Brazil kuwa dala biliyan 700 ne, kuma sun daɗe tsawon shekaru da yawa suna yi wa wato irin wannan wato fatar da tazarar a kasafin kuɗi. Ya ce sai kowa ya tashi tsaye ne an haɗa hannu sannan za a iya ciyar da Najeriya gaba. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ce zai raba kayan noma kyauta na biliyoyin nairori ga manoma 5,300 a mazaɓu 178 Cikin ƙananan hukumomi 17 da ke jihar. Ya ce zai raba wannan gagarumin tallafi ne domin bunƙasa harkokin noma da zaburar da manoma, ƙara himma samar da wadataccen abinci. Tuni dai aka fara raba kayan noman waɗanda suka haɗar da iri, maganin ƙwari da sauransu. A wannan karon dai za a raba wa ƙananan hukumomi biyar ne na shiryar A waɗanda suka ƙunshi mazaɓu 53. Cikin wata sanarwar da babban daraktan yaɗa labarai na gwamnan ya fitar, Mamman Muhammad, ya ce da zarar an kammala rabawa a shiryar A da shiryar B, za a ci gaba da shiryar C. An fara aikin rabon kayan noman ne a ranar Alhamis inda ta gabata a ƙananan hukumomin Yusufari, Gaidan, Busari, Tarmuwa da kuma Gulani, inda manoma 1,590 suka ci moriya. Daga kan kuma sai ya ce daga nan kuwa sai Kujuba da Damaturu. Babban bankin Najeriya wato CBN ya sayarwa bankuna 26 wato ƙasar waɗanda suka cika ka'idoji da matakai wato naira dala biliyan 876 a kan farashin naira 1,495 kan kowace dala. A wata takardar sanarwar da babban bankin ya fitar a makon da ya gabata, ya ce matakin zai taimaka wajen farfado da faduwar darajar naira a ƙasar nan. Kazalika matakin na CBN na zuwa ne a daidai lokacin da naira ke ci gaba da fuskantar matsin lamba sakamakon yadda masu zuwa wato yawon buɗe ido da 'yan kasuwa da ke shigo da kayayyaki daga ƙetare zuwa Najeriya, wadda ke yawan dogaro da kayayyakin ƙasashen waje. An samu jimillar tayin neman dala biliyan 1.18 daga bankuna 32 waɗanda suke da lasisi, in ji sanarwar. Daga cikin kuɗaɗen an sayarwa bankuna 26 waɗanda suka cancanta dala miliyan 876.26, yayin da aka hana bankuna shida dala miliyan 313.69 saboda gaza cika ka'idoji da suka yi. CBN din ya bayyana cewa bankuna huɗu sun gaza cika ka'idojin samun kuɗi har zuwa lokacin da ya ƙayyade, yayin da sauran bankuna biyu kuma suka gaza bin tsarin da ya kamata a bi wajen samun kuɗin. Kazalika babban bankin ya ce ya soke ta yin duk wani banki da ya yi wato amfani da takardar neman kuɗin na wato form Q da kuma A da kuma M. CBN ɗin dai ya ce ya bar wa bankunan wato ya rabar wa bankuna wato dala akan farashin naira 1495 a tsarin wato Retail Dutch Auction. Haka kuma CBN din ya bayyana cewa ya fitar da sunaye ga a watan Agusta zai wallafa sunayen bankuna da suka cancanta a shafin sa na intanet domin sahihanci. Najeriya dai na fama da ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje, musamman dala, saboda raguwar haƙo man fetur, wadda shine abin da ƙasar nan tafi wato fitarwa zuwa ƙasashen waje, inda take samun wato a kusan kashi 90 cikin 100 na dalar da ake shigarwa ƙasar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya sha alwashin bunƙasa kuɗaɗen waje da ke shigowa ƙasar nan ta hanyar jawo sababbin masu zuba jari da haɓaka haƙo mai da kuma wato gyaran kasuwar canjin ƙasar nan. Eche Doko ya ce idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a fara sayar musu da ɗanyen mai da kuɗin naira a lokacin wani taron majalisar zattaswa da ya gudanar a fadar shugaban ƙasa, wanda hakan zai taimaka musu wajen samun isasshen mai da za su tace a kamfanoninsu cikin sauƙi. Deko ya ƙara da cewa duk da sanarwar da shugaban ƙasa wato duk da wannan sanarwar shugaban ƙasa, ba su fara cin gajiyar hakan ba, ko da yake akwai buƙatar wasu matakai da ƙa'idoji da ya kamata su bi kafin a fara sayar musu. Sai dai da aka tuntuɓi wato babban wato mai bincike na ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN, Yakubu Ali Abdulkadimka, game da tsaikon da matatun mai ke fuskanta wajen fara sayan ɗanyen mai a naira, ya ce waɗannan jinkiri dai da aka samu da sauran tsaiko da harkar man fetur ke fuskanta a ƙasar nan alhaki ne da yake kan hukumar kula da albarkatun mai ta wato NMP wato NMDPRA da kuma rashin tsari na aiwatar da abubuwa to cikin lokaci. Ya kuma zargi hukumar da riƙe musu kuɗaɗen da suke bin ta bashi. Fiye da manoma 1,060 ne dai a ƙananan hukumomi biyar aka rabawa wato garman shanu 159, tila kuma 259, in ji shi, wato sai kuma shiƙa 212, famfunan ban ruwa wato 530, Masu aiki da sola, buhunan taki wato 3,180, kilogiram 10 wato 10,600 na riɗi da sauran kayayyakin aiki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ne ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wurin bikin raba kayan noma wato gwamnan da. Hukumomin kare haƙƙin masu sayan kayayyaki a Najeriya sun ce an gano yadda kamfanin lemu na kwalabe a Najeriya wato NBC da kamfanin Coca-Cola a ƙasar nan suka yaudari masu sayen wajen sanya tambarin sinadarin sigari mara yawa wato less sugar variant flavor a lemun da suke haɗawa. A wani rahoto da ta wallafa a shafin ta na X a ranar Alhamis in makon da ya gabata, hukumar kare masu sayan kayayyaki wato ta ƙasa a Najeriya FCCPC ta ce tun a shekarar 2019 aka kaddamar da bincike bayan da kamfanonin suka fitar da wani sabon nau'in lemu a kasuwa ba tare da yin talla ko kuma fitar da wani ƙarin bayani ga masu saye ba. Wannan sabon nau'in Coca-Cola dai an yi shi ne a cikin wani wato gwangwani da ke kusan kama da wato ainihin lemun Coca-Cola da aka fi sani da, inji sanarwar rahoton. FCCPC dai ta ce ta gano yadda sinadarin ɗanɗano da wato amfaninsu suka bambanta, amma aka zuba su a cikin kwalabe kusan iri ɗaya. Kana aka ɗauke tambarin wato kamfanin da kuma lambobin rajista daga hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa wato NAFDAC. Hukumar ta ce nan take ta kaddamar da bincike kan yadda kamfanin na Coca-Cola da NBC suke yaudarar masu saye a Najeriya da ɗanɗano da kuma tambarinsu. Kazalika an gano cewa NBC yana samarwa da kuma rarraba nau'ikan lemun sha na wato Limca lime guda biyu a cikin wato na mazubi iri ɗaya da kuma tambarin kamfani iri ɗaya, tare da yin amfani da lambar rijista ɗaya na NAFDAC a samfurin lemu biyu. Hukumar ta FCCPC dai ta ƙara da cewa kamfanonin sun yi ƙarya wajen sanar da masu siye cewa duka samfuran lemun biyu iri ɗaya ne, kana suna masu ƙarya da yaudaransu. Kawo yanzu dai kamfanin na lemun sha na kwalabe na Najeriya wato NBC da kamfanonin Coca-Cola ba su ce komai ba game da wannan rahoto. Hukumar ta FCCPC daidai ita ce hukumar wato mafi girma a ƙasar nan wadda ke da alhakin kula da haƙƙin kasuwa da masu sayan kayayyaki a ƙasar nan. Kana tana gudanar da ayyukanta ne ƙarƙashin ma'aikatar tarayya ta masana'antu da kasuwanci da zuba jari a ƙasar nan. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Baya ga labaran kasuwanci, yanzu kuwa sai mu tsunduma labaran nishaɗi. A nan kuwa akwai labarin da yake cewa ango ya zargi amaryarsa saboda faduwar da ta yi a gaban jama'a. Wani mutum ya wallafa a dandalinsa na sada zumunta na ƙasar Kuwait game da aure mafi ƙarancin lokaci, inda ya ce aure ba tare da mutuwa ba na wato tun asali. Ya bayyana cewa wasu ma'aurata ne dai suka rabu bayan minti 3 kacal da ɗaura musu aure, bayan da angon ya zargi amaryar da aikata ba daidai ba lokacin da suke fita daga wajen liyafar ɗaurin auren su. Lokacin da aka kammala ɗaurin auren dai kamar yadda aka saba, ma'aurata sun juya don ficewa daga cikin kotun da aka ɗaura auren su. A cewar wani rahoto a cikin jaridar ta Metro, an ga wato angon da ya zargi amaryan saboda faduwar da ta yi a gaban jama'a. Jin haka sai amaryar ta fusata, ta buƙaci alƙalin da ya ɗaura auren ya wato ya soke auren nasu. Alƙalin ya amince kuma ya warware auren bayan mintuna 3 kacal da ɗaura shi. An ce auren shine mafi ƙarancin lokaci a tarihin ƙasa. Lamarin wadda ya faru a shekarar 2019 yana sake yaɗuwa ne a shafukan sada zumunta. A shekarar 2024 wasu ma'aurata a birnin tarayya sun shigar da ƙara suna neman raba aurensu bayan minti 90 da ɗaura auren. Fiye da sa'a ɗaya dai bayan wato Scott Mackey da Victoria Anderson suka yi musayar alƙawura a ofishin rajista na wato Stockport a Greater Manchester, alaƙar aurensu ta yanke. Mata ta fusata ne da gallazawa da mijinta ya yi wa ƙawayen amaren, inda ta kwaɗa wa angon faranti zuwa wato zuba tokar sigari a lokacin liyafarsu. A lokacin da aka kira 'yan sanda ya wato suka bugi kan wani jami'i ɗaya da ɗaya, sannan ya bugi ɗaya a fuska kafin aka kai shi wato kwana a gidan yari, yayin da matarsa ke neman a saki ta hanyar soke hutun wato amarcin da suka yi na wato kofu. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran wasanni.
Yayin da wato a labarin da ya zo mana na farko dai, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Arsenal na shirin karɓo aron ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa mai takale da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayern Munich mai suna Kingsley Coman mai shekara wato 28, wanda a tunde ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal.
Ta daɗe tana tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Bayern Munich domin samu aro wannan matashin ɗan wasa, wanda ake ganin cewa Kingsley Coman zai iya zama wato a ƙaramin ƙari ga ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal idan dai Arsenal ta samu nasarar karɓarsa a matsayin aro, wato a aro take son shi, ba wai sayan ɗan wasa na dindindin ba. A labarin da zo mana na gaba kuwa, za ku ji cewa ƙungiyoyin Saudiya na sa ido kan ɗan wasan gaba na Brentford mai suna Ivan Toney, wanda kamar yadda muka sani ƙungiyar ta Al-Ahli wato tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke buƙatar ɗan wasan mai shekara 28. Kamar yadda kuka sani, Ivan Toney da aka kakar da ta gabata sai da ya tsawon watanni 8 da aka dakatar da shi saboda ba wato saba ƙa'idar buga caca, wanda ya dawo yana buga wasanni har aka kammala kakar wasa ta buga da ta gabata da shi, wanda a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Al-Ahli da ma wasu ƙungiyoyin daga Saudiya suna ci gaba da bibiya Ivan Toney domin ganin cewa sun mallake sa, wanda zuwa yanzu dai ba wani abu da ƙungiyar ƙwallon kafar ta Brentford ta faɗa wadda ke buga gasar ta Premier wadda ke nuna inda makomar ɗan wasan zai kasance, wanda za mu sa ido mu ga yadda ta kasance tsakanin wato ƙungiyar ƙwallon kafar ta Brentford da sauran ƙungiyoyin da ke ci gaba da zawarcin matashin ɗan wasan mai suna Ivan Toney. A labarin da ya zo mana na gaba kuwa, share ƙungiyar ƙwallon kafar nan da ke buga gasar Premier mai suna Newcastle United na son 'yan wasan gaba ta Manchester United suka hada da Nikita Paris mai shekara 31, yayin da ƙungiyar ke son wato haurawa gasar ta mata ta Super League. Kamar da kuka sani, wannan matashi 'yan wasa dai 'yan wasa ne da suke da matuƙar gogewa, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon kafar ta Newcastle ta fara bibiyar ta domin ganin cewa ta raba ta da ƙungiyar ƙwallon kafar ta Manchester United, wanda kamar da kuka sani mai suna Nikita wato 'yar wasa ce da take da matuƙar gogewa kuma da ta daɗe tana buga gasa a ƙasar ta Ingila. Hakan ya sa Newcastle ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafar ta Manchester United don ganin cewa ta samu nasarar sai wannan 'yar wasa da aka fi da Nikita, wadda kuma ana ganin cewa 'yar wasa ce da idan Newcastle ta same ta, to tabbas Newcastle ta ƙara ƙarfafa gabanta, duk da cewa da 'yar wasan shekarunta sun ja, inda take da kimanin shekara 30 a duniya. Da anan ma za mu sa ido mu ga yadda ta kasance tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United akan 'yan wasan da aka fi da wato Nikita Paris, wadda yanzu dai ita ce kan gaba a ƙungiyar da wato a wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta mata take ci gaba da zawarci. A labarin da ya zo mana na gaba kuwa, share ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Stuttgart na son sayan dan wasan da ta karbo aronsa daga Chelsea mai suna Armando Broja, wanda kamar yadda kusan dan wasa na dan asalin ƙasar Albania ne, wanda kuma a kakar da ta gabata dai ya taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon kafar ta Stuttgart, duk da cewa dai wasu ƙungiyoyin wato a ƙasar ta Jamus suna ci gaba da bibiyar sa. Yanzu dai Stuttgart ta riga da ta gaya wa Chelsea cewa tana so ta mallaki Armando Broja a matsayin dan wasa na dindindin wanda zai ci gaba da taka mata leda a ƙungiyar ƙwallon kafa, musamman a sabuwar kakar da za a fara ran Juma'a nan mai zuwa, wanda har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafan ta Chelsea bata ce komai a hakan ba, wanda dai ana tunanin cewa cinikan iya fadawa saboda yanzu suna da 'yan wasa bila adadin a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Zai iya yiwuwa su sallama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Stuttgart Armando Broja domin ya ci gaba da buga wasanni a ƙungiyar a matsayin dan wasa na dindindin. Idan kuma muka duba labarin da ya zo mana da gasar nan ta Serie A da ake buga ƙasar Italiya, za ku ji cewa AC Milan na son karɓo aron ɗan wasan AS Roma mai shekara 30 mai suna mai shekara 26 mai suna Tammy Abraham, amma tana fuskantar hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Bournemouth da Everton da kuma Leicester City. Wanda kamar yadda kuka sani, Tammy Abraham da ya ɗan wasa ne ya kale da ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Chelsea kafin ya koma AS Roma, wanda hakan ya sa tauraron dan wasan ke ci gaba da haskawa, wanda hakan ya sa kungiyoyi da dama wato suke ci gaba da bibiyar su irin su AC Milan. Sai dai sun fara samun hamayya da kungiyoyi irin su wato Bournemouth, Everton da Leicester City, wayanda dukkanin ƙungiyoyin da suke AC Milan ke fuskanta hamayya daga gare su duka kungiyoyi ne da ke buga gasar ta Premier. Yanzu dai wato za mu sa ido mu ga yadda ta kasance tsakanin wato wayannan kungiyoyi da ke rububin wato Tammy Abraham da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma. Idan Roma ta shirya sallama wato ko kuma rabuwa da Tammy Abraham, to za mu sa ido mu ga wato cikin ƙungiyoyin nan guda huɗu wace ƙungiya ce za ta samu nasarar ɗaukan wannan matashin dan wasa, kuma za mu ci gaba da sanar da ku yanda take kasancewa. Daga ƙasar Italiya kuwa, yanzu za mu ƙara dawa gasar ta Premier, inda Nottingham Forest ta yi watsi da tayin Atalanta na fan miliyan 17 kan dan wasan ta na Wales mai suna Nico Williams mai shekara 23, wanda yanzu Athletic Bilbao sun baiwa Nico Williams riga mai namba 10, wanda hakan yasa ake ganin cewa Athletic Bilbao ta ƙi amincewa ta rabu da wato wannan dan wasa ne. Kamar yadda kuka sani dai, wato Nottingham Forest dai wato ta yi watsi da tayin Atalanta Na fam miliyan 17 kan ɗan wasan ta na ƙasar Wales mai suna Neco Williams mai shekara 23. Kamar da kuka sani, wato wannan dan wasa Neco Williams ma dan wasa ne da yake da matuƙar hazaka da ƙoƙari, wanda yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Hakan yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ke ci gaba da bibiyar wato ƙungiyar ta Nottingham Forest don ganin cewa an sallama mata wannan dan wasa, wanda kuma daga nan zuwa ƙarshen wannan makon za a kammala wasu cinikayya da dama, kuma za mu ci gaba da sanar da ku yadda take kasancewa. Wanda kamar yadda muka sanar da ku, wato wannan lokaci dai kasuwar musayar wasan za a ci gaba da yi, duk da an fara sabuwar kaka, zuwa 31 ga wannan wata ne za a rufe kasuwa. Hakan ya sa 'yan wasa ko kuma ƙungiyoyi da dama ke ci gaba da bibiyar wasu 'yan wasan domin mallakar su a daidai wannan lokaci. Idan muka duba labarin da ya zo muna na gaba kuwa, dan wasan baya na Liverpool mai suna Virgil van Dijk, mai shekara 1 da ta rage masa a ƙungiyar kuma, dan wasan na ƙasar Netherlands mai shekara 33 ya ce babu alamun tsawaita a yarjejeniyarsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wato Virgil van Dijk da yanzu shekara 1 ta rage mai a kwantraginsa, wanda kuma ya bayyana a shafukansa na cewa babu wasu alamu da ke nuna cewa zai kara sabunta kwantiraginsa domin ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke buga gasar ta Premier. Wanda hakan zai sa wato kungiyoyi da dama ke buƙatar wanda suke buƙatar Virgil van Dijk su fara bibiyar sa domin ganin wannan bayani da ya wallafa na cewa baya da niyyar wato ƙara sabunta kwantiraginsa, wanda hakan na nuna cewa Virgil van Dijk zai so ya canja sheka, musamman idan kaka da sabuwa da banda wannan kaka, wato kaka mai zuwa, zai wato canja sheka, saboda a lokacin zai zama free agent, wato baya da wata ƙungiya, zai iya koma kowace ƙungiya da yake buƙata. Za kuma mu sa ido mu ga yadda take kasancewa tsakanin Virgil van Dijk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, yi wato iya shawo kansa ya ƙara sabunta kwantiragin sa, ko kuma in ya ƙi amincewa, to tabbas a shekara mai zuwa dole ne ya bar ƙungiyar wato ta Liverpool domin canja sheka, kamar yadda muka gaya muku. Wanda kuma a nan gaba za ku ji cewa wato mai tsaron ragan nan na ƙasar Brazil da ma ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Manchester City mai suna Ederson mai shekara 30 na alakanta shi da ƙungiyoyin wato na Saudiya, amma ya ce ba zai ci gaba da wato wasa a Manchester City ba bayan tattauna da suka yi da Pep Guardiola. Wato kamar da kuka ji, wato kamar yadda Ederson ya bayyana, ya ce a daidai wannan lokaci zai ci gaba da zama da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, duk da hari da wasu kungiyoyi ke ta kawo mai daga wato gasar ta Saudi Pro League, wato gasar ta ƙasar Saudiya. Ya ce zai ci gaba da zama da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Hakan ya biyo bayan wato wata tattauna da suka yi da Pep Guardiola mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda kuma za mu sa ido mu gani daga nan zuwa ƙarshen wannan watan, yiwuwa Ederson ya iya canza shawararsa ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Saudiya, kasanto cewa ba ƙananan maƙudan kuɗi suka kawo ba. Hakan kuma ya sa wato Guardiola dai baya son ya rabu da mai tsaron ragar. Shi kuwa a daga farko farko Ederson ya ta nuna cewa zai tafi, amma yanzu ya ce ba zai tafi ba saboda wata tattaunawa da suka yi da mai tsaya horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A nan ɓangaren kwa za ku ji cewa shaharar ƙungiyar ƙwallon kafan nan da ta dawo gasar Premier a bana mai suna Leicester City ta yi ta taya wato dan wasan gaba na wato Panathinaikos da ke ƙasar Greece, wato mai suna Fotis Ioannidis, kan sama da fam miliyan wato 17, a yayin da ƙungiyar ta tattauna domin karɓo dan wasan gaba na Ivory Coast mai suna Wilfred Zaha mai shekara 31 daga ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Galatasaray. A daidai wannan lokaci dai wato Leicester City na bibiyar 'yan wasa guda biyu wanda suka hada da Fotis Ioannidis da kuma shi kansa Wilfred Zaha da ke takale da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta wato Galatasaray. A kasanto cewa Leicester City a bana ne ta dawo gasar ta Premier bayan fadawa matakin wato relegation da ta yi a kakanni biyu da suka gabata, wanda hakan na nuna cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafar ta Leicester City na ci gaba da gyara da kuma ƙara ƙarfafa ƙungiyar tata domin ci gaba da kasancewa a gasar ta Premier da kuma samun nasarar ɗaukar wasu kofuna. Hakan ya sa take bibiyar 'yan wasan guda biyu a daidai wannan lokaci, wanda kuma za mu sa ido mu ga yadda ta kasance tsakanin Leicester City da wayannan 'yan wasa guda biyu, wato mu ga wanne za ta samu nasarar ɗauka, wanne kuma ne ba za ta ɗauka ba. A yiwuwa ma cewa da yiwuwa ta samu duka 'yan wasannin guda biyu, kila ta samu ɗaya, wasu lokaci kuma muna gani ma wasu ƙungiyoyin dole sai dai su haƙura da 'yan wasan da suke ci gaba da bi.
Masu kallon mu, duka duka labaran duniya kenan, ma ba kafin yi bankwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga jami'an tsaro da su damƙe masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayyana jin daɗin sa ga rundunar sojin saman Najeriya Bisa rawar da take takawa wajen wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar na Gombe. Hukumar yaƙi da cin hanci ta rashawa ta jihar Kano ta bankaɗo badakalar satar kuɗi sama da naira biliyan 50 a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar. Hakanan za ku ji cewa ICPC ta tsare wasu manyan jami'an hukumar aikin hajji ta ƙasa wanda aka fi sani da NAHCON, bisa zargin karkatar da naira biliyan 90 na cikon kuɗin kujerar aikin hajji da gwamnatin tarayya ta fitar don tallafawa maniyyata aikin hajjin shekarar 2024. Idan muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa kwamitin yaƙin neman zaɓen Trump ya zargi Iran da yi masa kutse a cikin bayanansa na cikin gida. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Abubakar Bagudu ya bayyana cewa kasafin kuɗin Brazil ya nunka na Najeriya sau 35, inda nasu ya kai har kusan dala miliyan, wato dala biliyan 700. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa shahararren mawaƙin nan wato Aminu Mai Dawayya ya magantu akan waɗanda ke ƙaryata shi dangane da samun kyautar motoci har guda 75 a lokacin da yake cin ganiyarsa. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya ke namu da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan na karanto, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.